Wannan abin da zan gama irin waɗanda ake so a sama wannan tunanin, wannan this is a western propaganda. Wannan propaganda ne na 'yan turawan mulkin mallaka, ka gane ko? Saboda su sun kasa yanzu, they jealous of Russia, ka gane ko? Suna jin haushin Rasha, suna jin bakin cikin Rasha. Yanzu kenan duk wata hanya da za su yi su yi tarnishing kin image kin Rasha a idan 'yan Afirka za su yi, ka gane ko? Don su tsorata 'yan Afirka, don sun ɗauki 'yan Afirka ba su da wayo, ba su iya gani wane ne ya kamata su yi abutaka da shi ko waye bai kamata ba su yi abutaka da shi. 'Yan Afirka ai ba wawaye ba ne. Yanda su sun ɗauki 'yan Afirka wawaye, shi yasa suke musu wannan abu, suke kwatanta musu ai Rasha ta yi kaza. Su ka example ai babu. Central wannan gashi da Central Africa, ba su fito da kansu ba. 'Yan Central Africa suka ce ba su san Wagner ko suka ce ba su san Rasha. Inda 'yan Central Africa da kansu ne suka fito, ko president kin Central Africa Touadera ya fito ce a Rasha gashi abin da suke yi a ƙasar shi, da Allah a taimaka mishi a zo a hudda su, amma shi ya kasu kuma hallo ke ba musu. Kenan ka gani wannan this is a western propaganda. Kalma mutane su yi amfani da wannan. Duk media kin da suka ga suna faɗin wannan fake news ne, kar su taɓa amfani da su. Nan a nan America duk abin da ya samu wani cewa za a ce ake Rasha ne. In ana so a nan America a yi fighting kinka ideologically, za a ce ai kai you are wannan Russian agent. Haka aka yi ta ce a Trump, he is a Russian agent. Wannan election aka ce ai lokacin nan Trump da ya ci election ma aka ce ai Rasha ne, Rasha suka kama mishi, wane ne wane ne kaza kaza. Da ya ci Hillary Clinton election ta aka yi Rasha, aka ce he is a Russian agent. Hakan ga akwai wata tana nan gata da suna wannan, ita ma she is a congresswoman, na mance sunanta. Hakan ga suke ta cewa she is a Russian agent, wane ne wane ne. Nan duk America duk wanda yake mutumin kirki ne, iya abin kirki, iya taimaka constituency kin shi, duka sai a ce ai kai Russian agent ne, Russian agent.
Eh, kaman green eh? Green go.
Tulsi Gabbard. Kun san Tulsi Gabbard ko? She is a congresswoman, kuma hallo ita ma she is a soldier, ka gane ko? Tana cikin United Army, ka gane ko? Ta yi zama cikin sojojin, soji ce ita ma ta Amurka. Tulsi Gabbard. Tulsi Gabbard, she is a congresswoman of Hawaii, ka gane ko? Babu irin abin da ba su ba, suka ce ita ma she is a Russian agent, ka gane ko? Eh, duk wanda yake iya abin kirki a nan ƙasar Amurka za a ce Russian agent ne, ko ba gane ba? This is a western propaganda na cewa wai a Central Africa wai yan Wagner suna ciccire ma mutane hannu, suna ciccire kunne, suna ƙarya ce. This is a fake news. Muna nan ƙasar mun san abin da yake faruwa. Ƙarya ce wannan, fake news ne, saboda yanzu sun ga Rasha tana nan tana ɗauke hili, ka gane ko? Rasha tana nan tana conquest in Africa, tana samun mutane, tana samun kawaye a Africa. Su kuma ana korar su, ana kick out cikin su. Kenan ka gani yanzu za su yi duk hanyar da za su yi su bata, su yi tarnishing kin Rasha, su nuna Rasha kaza kaza ne. Amma 'yan Afirka ai su ba yara ba ne, kuma suna da wayo, sun san abin da ke faruwa.
Za mu zo kan wato final segment mu. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Malam Bubakar Papa Post yana joining mu from basin shi daga Pennsylvania. Malam Bubakar, yanzu tunda wato aka samu aka juya mulki, General Abdurrahman wato Tchiani ya zo on power, ya take command of the affairs of the Republic of Niger. Kaman wasu na gan kaman yana focus kan batun security. In yayi deal sha ce sojoji kaza sun shigo, sojoji kaza ya ce su bar ƙasar, wato ya je ya siye wasu makamai ya kawo, ya je ya sake wasu, ya wai dukkanin batun sojoji, sojoji, sojoji ne. Wasu wai shin yana build wani military state ne? Me yasa bai focus kan economy, kan wato kasuwanci, ya kawo wasu agreement da yake zai kawo economic gains to Niger? Wai kama bin a kaman military state ake build. Me za ga muna game da wannan magana?
To, wannan magana abin da nake so mutane su gane, na farko abin da ya sa ƙasashen Afirka aka kai mu slavery saboda ba mu da ƙarhi na soji ne, ba mu da ƙarhi na mu iya kare kanmu. Shi yasa soja ma wannan da suka zo ma ai hararen wani gashi da suna tura mulkin mallaka da suka zo, ai ba da ƙarhin hatsi ba ne suka zo suka ƙwace mu, suka kai mu, suka sa mu slavery, ko suka zo suka yi colonizing kinmu, da bindiga ne suka zo suka yi colonizing kinmu, ba da wani abu ba. Kenan a yanzu abin da yake kalubalen Afirka, ƙasashen Afirka gaba ɗaya, kamar yadda na ce maka duka ƙasashen Afirka, ina mai tabbatar maka babu wata ƙasa ta Afirka a yanzu da take da independence, saboda ba wata ƙasa ta Afirka wadda za ta iya kare kanta yau in an ce wani farmaki ya zo ko wani yaƙi.
Ya zo ko Turawa sun shigo, ba wata ƙasa da za ta iya kare kanta. A yanzu ne waɗannan ƙasashe na AES da ake ce ma AES, su ne ƙungiya da 'yan Niger, haɗin gwiwa na Niger da Mali da Burkina Faso, su ne ake ce ma AES. To su ne kuma a yanzu kaga abin da suke, duk waɗannan ƙasashen makamai ne suke nema na yaƙi da saura, suna kare ƙasashen su. Ba yanzu wannan abin da yasa kafin a yi zancen economy ya kamata a yi zancen security, a yi zancen defense. Duk ƙasar da ba za ta iya defending kin kanta ba, a kowane lokaci ana iya maida ta ƙarƙashin mulkin mallaka. Duk ƙasar da ba za ta iya kare kanta ba. Kenan in akwai wani urgency a yanzu, shine na mu nemi makamai wanda za mu iya kare ƙasashenmu daga harin waɗannan annamimai, waɗannan azzalumai. Saboda a yau in kana da gida, ka gina gida mai kyau da sauransu, amma baka da security na ƙofa, na gate, na saura da zaka kakkare, kuma a gidanka akwai dukiya mai tsada, to ka gani ka bar ta a buɗe, a kowane lokaci barawo iya izawa shiga maka sata. To wannan shine kalubalen a yanzu. Wannan makamai da ake saya, kaga America da bata ba mu makamai ba. Faranshi lokacin da ta ba mu independence ta ce kan mu nemi makamai na kare kanmu, za ta kare mu, wane ne wane ne. Yanzu ai mun gani mahimmancin cewa mu ma muna da makamai na kanmu wanda za mu iya kare kanmu. Amma ƙasar Amurka iya cikin policy kinsu ne yawanci ba su saida ma ƙasashe da yawa makamai saboda tsoron gudun kan waɗannan ƙasashe su yi ƙarfi kuma wataran su kawo musu hari, shi yasa ba su makamai da sauransu. To amma yanzu kaga Rasha ita babu ruwanta. Yanzu da aka kulla wannan alaka tsakanin Niger da ita da Rasha, ba a yi ba sati 3 da suka huce, Rasha ta turo sojoji guda 100 suka zo Nijar da katon jirgi ya kawo na kayan yaƙi, cike da kayan yaƙi aka kama Nijar. Kuma Rasha ta ba Nijar, ko ba ka gane ba, airspace, ka gane ko, defense system ta ba su, ka gane ko, ta ba su wanda za su kare kansu, wanda koda wata ƙasa ta kawo musu hari na missile ko an jeho musu wani abu ko wani drone ya taso ko wani jirgi dai zai gitta sararin samaniyar Nijar, ana iya kaɓo shi. Kenan yanzu kaga in sai yawo suna so sai su shirya su kai mu hari.
Yanzu da kawan nan magana sai ya kawo ni kan wato tsakanin Niger da kuma sauran neighboring nations, ECOWAS, domin mun tuna da aka yi juyin mulki, ECOWAS ta sanction Niger, ta kuma threaten kamar ta zo ta kawo ma Niger hari. To amma daga baya ba kai harin ba. Sannan kuma recently kuma ECOWAS ta janye wannan sanction nan. Wani irin relationship kake gan kaman wato za samu tsakanin Niger da kuma ECOWAS going forward?
To, ECOWAS ai yanzu tuni wannan ita ƙungiya ta watse ta ECOWAS. Yanzu ƙasashe jiya na cikin ECOWAS za su yi joining kin AES ne, ka gane ko, za su yi joining kin AES, wannan haɗaka tsakanin Niger da Mali da Burkina Faso, za su yi joining kin su ne. Duk ƙasar da take so ta samu incin kai a yanzu a Afirka za ta yi joining kin wannan alliance kin. Ina gaya maka, ina mai tabbatar maka, sai sun huce uku, sai sun kai huɗu, sai sun kai biyar, sai sun kai 10. Ka rubuta wannan ka ajiye, wata ran za mu zo program ka ce ai haka ka hudi Malam Bubakar. Gane ko, shiga ne za su yi ta yi. ECOWAS ta ƙare. Ta ƙare ECOWAS. Yanzu baka ga ba Najeriya su kansu da suka gani abin bai ci, sun tura prime minister kinsu ya tafi Rasha, ya je ya ga gashi da suna wannan kin foreign minister na Rasha, sun tafi sun yi magana. Kuma ka gani sun yi magana da Putin. Kenan tunda sun ga Niger, su ma suna learning ne daga Niger, daga Mali, daga Burkina Faso. Chad, president kin Chad, Putin ya kiraye shi, ya tafi ya ga Putin kwanakin na an mashi mugun tarye a Rasha. Kenan kaga yanzu is a geopolitical battle between the West and the East Bloc, the Eastern Bloc. Ko ba haka ne ba? Abin da yake faruwa kenan. Kenan yanzu kaga duk wanda suke so a Afirka su huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka za su bi Rasha ne, saboda Rasha za ta ba su makamai, Iran za ta ba su makamai, Amurka ba za ta ba su makamai ba, Faransa ba za ta ba su makamai. Saboda mi? Saboda su ci gaba da sace musu ƙasashen su cheap. Ko ba haka ne ba? Tunda ba za su iya kare kansu ba. Kaga America ba wata ƙasa ta Afirka da take ba makamai, Faransa haka. To dan me za mu zamana da su tunda ba za su mu amfani ba? Ta'addanci sun ce su za su yaƙe shi, amma su suka ka ta'addanci. Wa ka ta'addanci? NATO su suka je suka kashe Kadafi. Kashewar Kadafi ita ta ba da dama duka 'yan ta'adda suka shigo cikin wannan sansani na Sahel. To kuma wanda suka zo suka tada gobara su za su je su kashe maka wuta, kake tsammani ina kwakwalwar mu take? Ba zai taɓa yiwuwa.
Interesting.
To kaji abin da ke faruwa, ECOWAS ta mutu, ECOWAS ta mutu, Fuad. Dama ai na ce maka a lokacin da ECOWAS ta ce za ta je ta yaƙi Nijar, na ce maka ba abin da zai faru. Daga ƙarshe wannan shi zai ka ƙarshen ECOWAS. Kuma kaga ya kawo
Ka ba da prediction, gaskiya ne. Ka ba da wannan prediction nan. Ina tuni.
Shi ne.
Kuma ka san akwai more development da yake shigowa ba da jima ba, mun samu lokaci mun sake dawowa da kai, Malam Bubakar Papa Post, mu ci gaba da sauran discussion. Muna ce maka thank you so much da ka zo ka join mu on Kibla FM muka have wannan wonderful Da kuma educative discussion. Malam Baba, wato Bubakar.
Thank you, Brother Fuad, for having me on the show. Thank you so much.
Masha Allah. Kun ji wato Malam Bubakar Papa Post ya zo ya deliver, ya answer, ya break a lot of things down. Muna mishi godiya. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa, mu kawo muku more update. Ina hope dukan kuka have good day. Ina ce muku salam.